اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. نعم.
بل قالوا إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون. وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون. قال أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم؟ قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون. فانتقمنا منهم فانظر كيف
كان عاقبة المكذبين.
الله أكبر.
To wannan ita ce hujjar mushrikai. Sun yi kama-kaman, sun yi kama-kaman, duk Allah ta'ala yana rushe musu. Suna faɗa yana faɗa, suna faɗa yana faɗa. Dacin sun ikirari Allah subhanahu wata'ala shine wanda ya halicci sammai da ƙasai, shine wanda ya shimfiɗa ƙasa, shine wanda yake saukar da ruwa, shine wanda ya halicci abubuwan hawa, dabbobi ne ko jiragen ruwa, kuma shine wanda ya hore abubuwan hawa ɗin saboda jin daɗi ko don saboda su taimaka wajen ɗaukar kaya ko don su kai mutane gurin da ba za su iya zuwa ba illa bi shiqqil anfus, kamar yadda ya zo a wata aya. Duk da wannan furicin kuma sai suka zo suka ce kuma Allah yana da ɗa. Waje lahu min ibadihi juz'a, waje lahu min ibadihi juz'a. Suka ce wai yana da ɗa saboda ɗa wani yanki ne daga jikin ubansa, kamar yadda jiya duk mun faɗi wannan. Da za a yi musu albishir da abin da suka ce Allah yana da shi, ‘ya'ya mata, da fuskar su canzawa za ta yi, kuma sannan su shiga cikin wani mummunan baƙin ciki. Wa iza bushira ahaduhum bima daraba lirrahmani mathalan zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib. A waccan kuma sai ya ci gaba yana ce ya tawara min alqawmi min su'i ma bushira bi ayumsiku ala hun am yadussu fi turab ala sa'a ma yahkum. Duk mun yi wannan jiya.
Muna so mu gina wayannan ayoyin ne. To sun kawo wannan, Allah kuma duk ya ba su amsa cewa duk wayannan hujjojin da suka kawo na tabbatarwa da 'ya'ya mata gare shi, malaku 'ya'yansa ne, matansa ne, yana da dangantaka tsakaninsa, shi sirikin Iblis ne ma, amma yana dangantaka da abin nan, waje alu baina wa bainal jinnati nasaba, suka sanya dangantaka tsakaninsa da aljanu cewa shi sirikinsu ne. Duk sun faɗi wannan, ya nuna musu to yanzu ta ya shi zai lalace ya zaɓar musu maza, shi kuma ya zaɓi wanda ya kasance mai rauni, wato mace. Aw man yunshau ko fil hilya wa fil gairu mubin, wanda kawai banda kwalliya ba abin da ya sani, ma za a yi jayayya ce zurfi ba zai iya kare kansa ba, a ce kuma shi zai zaɓa. To kuma suka zo suka ce a'a, wai ma ba ma haka ba ma, ai bautawa gumaka, bautawa mala'iku da suke gumaka da suka ake da surar aljanu, duk wayannan wato da nufin Allah ne, Allah ne yi musu wannan umarni. Qul inna Allah la ya'muru bil fasha, Allah baya umarni da alfasha, wala yarda bi ibadil kufr, bai yadda wato bayansa su kafirci ba. Wannan kawai sun ƙarya suke yi, in humu illa yakrusun, ƙarya ce kawai. To yi duk sun yi kama kama, wannan dai babu. To ko kuwa na saukar muku da littafi ya da can kafin Ƙur'ani, kafin manzo sallallahu alaihi wasallama, kuka yi riko da shi, a cikin sa ne kuka samu wayannan hujjojin, shi ma babu. To in babu, to me yasa? Ai wato ai kawai dai mu haka muka ga iyayenmu kawai suna yi, duk wannan dai abin duk kama kama ne, a ƙarshe dai iyayenmu ne. Bal qalu inna wajadna aba'ana, sai suka ce duk ba wannan ba ne ma, duk a bar wannan magana. Inna wajadna aba'ana, mun sami iyayenmu ne da kakanninmu ala ummatin, akan wani addini, to wa mu ala asarihim muhtaduna. Saboda haka su yanzu suna bin wannan tafarki, ba tafarkin shirya ba ne. Wato abubuwan da suka yi shi suke bi, su suke kwaikwayo iyayensu. Wannan shine taqalid al'ama, wannan taqalidi ne wanda Allah ta'ala ya hana shi. Ba a yin taqalidi a abin da ya shafi aƙida. Kai za ka yi tunani da hankalinka. Tun da ka tayi baka taɓa gani an ce sama da ƙasa ɗin nan ga wani wanda ya kilimi shi ma ya halatta ba, ko da da wata hujja mara ƙarfi ba a taɓa samu ba. Baka taɓa ji wani ya ce shi yake saukar da ruwa ba, baka taɓa ji wani ya ce shi yake halitta ba. Shi Allah ɗin ya ce kai da kake magana wannan ni ne na halicce ka, in ba haka ba kuma sai ka kawo wani, babu. To wannan ma ai ba sai an je da nisa ba, sun tabbatar da cewa Allah subhanahu wata'ala guda ɗaya ne. Da'awar da suke ta iyaye wannan aikin banza ne, tunda ba iyaye suka halicce su ba, ba kakannin suka halicce su ba. Saboda ka su amfani da kwakwalwarsu su gano Allah kawai. To waƙa zalika ko ma arsalna min rasulin fi qaryatin min qablika, ne nake cewa da min fi min. Ka san shi da akwai dabaru na hadda. Wannan idan ba wasa kai ba kullum, sai dai idan mutum ya kasance ko tilawar ba mai yawa ce ba, ko mai ƙwazo ne, yau ya sauka gobe ya sauka. To in ba haka ba irin waɗannan sai su riƙa ruɗa shi. Shi ya sai dai na ga in ke kai ba dai in mata, sai na mai da min fi min. Kamar yadda na samu mawa ma a cikin abin. To duk irin haka nake musu. Amma in ka zo sotul hashashashar kuma wa mama ne. Duk malam da ya gano gun da nake magana ko mawa ma a cikin sotin shu'ara ba, wanda nake kaman cewa yanzu ba zan abin da ba, indi ba karantowa za a yi sosai ba. A dai kissar Annabi Salihu da can Annabi Shu'aibu ba, Wannan ya ce ma, wancan ya ce wa ma. Yawa ma an tafi illa wannan kun ce wa ma afa Allah, wancan ma a wannan ce ko wa ma afa Allah, wancan ma afa Allah, nan kun ce min fi min. Wa kazaka arsalna min qablika fi qaryatin min rasul. To duk dabaru ne haka na hadda saboda sha'anin kama ba dai irin sa duk a cikin Qur'ani. To amma dai yana da wahala, sai ka ce ko haka ne ko ba haka ba. To hakan nan ma ya Rasulullah, wannan ana baiwa manzo sallallahu alaihi wasallama ne haƙuri. Allah ya nemi musu ta'aziyya, yana ba shi haƙuri, ya kwantar da hankalinsa. Wannan abin da kafiran Maka suke maka, waɗannan baƙaƙen maganganun, wannan yawo da hankalin, wannan baƙaƙen maganganun da suke gaya wa Allah subhanahu wata'ala, duk ba wai kai kaɗai ba ne. Manzanni waɗanda aka aiko su kafin kai, su ma mutanen sun gaya musu irin wannan. So daga ma arsalna ko min qablika fi qaryatin min rasul, babu wata alƙarya ko wani birni ko wata ƙasa ko wani lardi da za mu aiko manzo kafin kai, illa ƙala mutarfuwa, sai masu jin daɗin, sai manya-manyan ƙusoshin ƙasar sun ce ina wajen na'a ba'ana, mun samu iyayenmu ala ummati, kan wani addini ba wannan da kake gaya mana ba, to mu da su za mu koyi, wa inna ala asari muku taduna, da su za mu ala asarin su za mu riƙa bi, inda duk suka taka nan za mu taka, a duk abin da suka yi shi za mu kawai shi kenan. A huta da wani wahalar da kanka da ma zancen wa'azi, inda mun kawo hujjojinmu baka yadda ba, da mun san ba za ka yadda ba, to saboda ka ƙyale mu akan addinin iyayenmu. Saboda ka idan iyaye ba na kirki ba ne to ba za a koyi da su ba, amma idan na kirki ne ka tashi kaga suna sallah suna azumi, to ba wanda zai ce kar ka bi addinin uwanka. Su wa'annan kafirai ne. Saboda haka da suka faɗa haka ya zama ba daidai ba. To saboda haka yanzu kuma annabawan za su shiga mai da martani, su ma za su ba da amsa, za su ba su amsa. Ƙala, sai annabin ya ce, ko kuma ƙul aka gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam ka ce, sadaka ƙira'ar akwai bambanci. Ƙul ka ce ya rasul, awalau kana a ko awalau ji'itukum, kun ce ku za ku ji gaba da koyi da iyayenku, za ku ci gaba da bin tafarkin iyayenku, inda suka sa kafa nan za ku saka. Ko awalau ji'itukum bi ahada mimma wajadtum alai aba'akum, yanzu ko da na zo muku da abin da yafi wanda iyayen naku suka zo da shi, ko kuka sami iyayen naku akai, ko da wanda na zo da shi din ya fi nasu, ya fi nasu inganci, ya fi nasu gaskiya, za ku ci gaba dai da bin nasu. A maimakon su yi tunani, kawai sai suka ce kai ina bi ma'urfin bi kafirun, kai in gaya maka fa, abin da aka aiko shi, aka aiko da shi da shi ko shine aka aiko sauran manzanni kace ko, to duk gaba ɗaya duk mun kafirce da su. Haka suka faɗa. To da suka faɗa aka ɗin sai shi kuma Allah ya shigo, tunda ba za a bar abin haka ba. Sakamakon wanda duk Allah ya aiko annabi ya ƙi karɓar saƙon wannan annabin, annabin ya kawo hujjoji ya ƙi, to sakamakon wannan azaba Allah sai ya ɗauki fansa a kansu. Fanta ƙauna minhum, sai muka ɗauki fansa da gare su.
Baka yi yadda aka yi wa Fir'auna da shi da Hama da ƙauye da sauran jama'a su bane? Ai ba ƙyale su aka yi ba. Ko Adawa an ƙyale su, ko Samudawa an ƙyale su, kuma a duniyan nan aka yi musu wannan azaba. Garuruwan suna nan, ƙasar tana nan, ko yau kana iya zuwa gani za ka ga gurin. Yanzu wannan duk bai isa hujja ba wanda yake jayayya da Allah da manzanninsa ya kasance ya daina, ko ma bai fahimta bai tabbatar kai dai abin nan da ya gaskiya. Idan kuɗin ga Samudawan gagarinsu, wa innakum latamurruna alayhim musbihin, ana gaya muka tanan Maka, ai mutanen Annabi Lutu da asuba kuna wucewa ta garin, wa billai, da dare ma kuna wucewa. Kenan wato gurin ba shi da nisa. In sun tayi da safe kan rana ta take sun je garin. Hatta a jikin waya ta Saudiya, irin katin waya SIM card, ba SIM card akwai wani mai faɗi ba haka da rubuce-rubuce a gefe, kuma an lankaye SIM ɗin. To a jikin irin wannan SIM ɗin ana ɗaukowa hotunan gidajen Samudawa ana sawa. A yanzu haka ina da su, a nuna maka dai cewa abin tun wancan lokacin fa, tun kafin zamanin wa'yancan kafiran aka yi, amma har yanzu ginin yana nan a gine, gini fa irin na zamani haka za ka ga an ɗauko shi an sa a cikin hoto. Saboda haka abin a fili yake, gaddama ce kawai da taurin kai da kuma sai idan Allah ya shiryi mutum. Ba wani abu bane sabo. Walaƙad ba'asana fi kulli ummatin ko rasulan ana abudullaha wajtanibu tagut. Ba wani annabi da Allah ta'ala ya aiko zuwa wasu jama'a sai ya ce anu ubudullaha ko wajtanibu tagut. Allah shi kaɗai za ku bautawa, ku nesaci at-tagut. At-tagut shine kullu ma siwallah yu'badu, kullu ma yu'badu gairullah. Duk wanda ake bauta ba Allah ba shine at-tagut. Faminu man hadallah, daga ci akwai wanda Allah zai shirya kuma ya kasance sun karɓi saƙon nasa. Wa minu man haqqat alayhi dalal, daga ci kuma akwai wanda Allah ta'ala zai batar da shi, wanda bata zai tabbata a kansa. Fasiru fil ard, abin nan ba a ɓoye yake ba, ku yi tafiya a bayan ƙasa. Ko fanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin, za ku ga yadda ƙarfan ƙarshen makaryatan yake. Kun ƙaryata ko? To shikenan. Akwai waɗanda suka ƙaryata, akwai azabar da aka yi musu, ga gidajensu nan, ga garuruwansu, ku je ku gani. In ta haris ala huda, ana gaya wa annabi, ana ba shi haƙuri, kar ka damu, duk kwaɗe da za ka yi, duk tsananin wa'azin da za ka yi, duk damuwar da za ka yi, fa inna Allaha la yuhda man yudil. Ba shi al'amarin na Allah yadda yake, la yuhda, ba a shirewa da man yudil, wanda ya batar. Kuma malahu min nasiri. To haka al'ada take. Sauran wanda ma zai zo ya ce wai Allah yana sane da bautar da yake yi, ko kuma yana ganin zai ta isha, to ba za ta yi ba. Ga tarihi a aikace, ba wani theory ba ne. Kam ta kanuna min ko yanzu kaifa kana mukazzibi. To ka dubi ƙarshen, kamar yadda wancan aya ta ƙare, Kazibina, makaryata. Wannan mata ce ku yi tafiya a bayan ƙara, a bayan ƙasa, za ku ga yadda ƙarshen makaryata yake. Za ku tarar da garuruwansu an halakar da su babu. Wa kama halakana min qablin, wa kama halakana min qablin min qarnin min qarn, hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikiza. Ka je garin ka tsaya tsam, saboda wannan za ka ji wani ɗan motsi a garin irin nasu, ko za ka ji wata 'yar hayaniya hayaniya? Babu. Na'am, bismillah.
إذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين. وجعلها كلمة باقية.
Na'am.
وجعلها كلمة باقية في عقبه
لعلهم يرجعون. To sai Annabi Ibrahim alaihi salam, yadda suka yi da nasa mutanen. Wannan sura tana da kisoshi kamar dai annaba kamar uku, Annabi Ibrahim alaihi salam. To wannan da muka gama kissa ce ta manzo, ana samun ta dai jifa jifa a ci, amma dai manyan kisoshi Annabi Ibrahim alaihi salam, Annabi Musa, sai kuma Annabi Isa, su ne manya-manyan kisoshin da suke ciki. To gashi inda Annabi Ibrahim yake cewa da shi ne aka ja ko yake cewa da iyayensa da mutanensa, innani bara'u mimma ta'budun, ba ni ba abin da kuke bauta. Saboda haka lakum dinukum walidin. Haka ya faɗa, haka mutanensa ma suka faɗa a suratul Mumtahanati. Kada kanat lakum, kada kanat menene lakum uswatun hasana fi Ibrahima wallazina ma'ahu iz qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum mimma ta'budun kafarna wa bada baina wa bainakum adawatu wa bada hatta tu'minu billahi wahdahu illa qawla Ibrahim li abihi la astaghfiru laka wa la amliku min Allahi min shay. To kamar yadda aka faɗa a nan shine ma yake a nan ɗin ya faɗa, amma can da shi da mutanensa suka faɗa, nan ku shi shi kaɗai ne. Innani bara'un mimma ta'budun, mun yi bara'a, hannun riga, ko kun yi nan ni na yi nan da abin da kuke bautawa, da ku da abin da kuke bautawa kuna yamma ni ina gabar, ba abin da ya haɗa, hanyar jirgi daban, hanyar mota daban. Waje alaha kalimatan baƙi in zai faɗar ni sai in kaga cewa ban yi bara'a da wani abu ba, sai dai wanda ya halice wannan kan, sai ma na ƙara na niƙe masa, na ƙara bin umarninsa, na ƙara bin abin da ya ce, shi wannan kan muna tare. Don kuwa fa innahu sayahdin, hakika shi zai shiryar da ni ko da kuwa na kauce. Kamar yadda ya faɗa a can, kula ra'aytum ma kuntum ta'budun antum wa aba'ukum al-aqdamun fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin illa zai fadarani fa innahu Ya illazi khalaqani fa innahu sayahdin. To haka nan ki faɗa ko sayahdin din. Shi ya halice ni, shi zai. Da kuma da inda yake cewa kuma a surar Suratul Liqadini, shi ba idan ka ɗauko qalu harriqu, ba wannan ba nake faɗa ba. Eh, to wannan yake faɗa, wato idan ka ɗauko daga qalu harriquhu alihatakum in kuntum, ba harriqu wa alqu fi sawa'il jahim. Shine wannan na ya kadim. To saboda haka dai koyaushe shi Annabi Ibrahim yakan ce Allah Ta'ala zai shiryar da shi. To wannan shine muhallin shahidi na wannan ayar. Akwai irinsu irinsu a cikin Ƙur'ani. Sannan kuma bayan ya ce haka, sai ce kuma waje alaha, waje alaha ne ko? إذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعملون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين فجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون. Wannan ƙudurin nasa, wannan addinin nasa, wannan bara'a ɗin da kuma kullum komawa ga Allah don ya shiryar da shi, wannan shine abin da ya barwa ‘ya'yansa gado. Wa ausa biha Ibrahim bani wa Yaqub, abin da ya gaya musu kenan. Annabi Ibrahim sai ya yi wa ‘ya'yansa wasiya, haka Annabi Yaqub shi ma sai ya yi musu wasiya da wannan kalma: ya bani inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ku ‘ya'yana, wanda kuma Allah ya zaɓar muku addini, kar ku yadda ku mutu sai kuna musulmi. Am kuntum shuhada iz hadara Yaqub al-maut iz qala li banihi ma ta'buduna min ba'di. To wannan wasiyar da ita ce ta tafi a ‘ya'yansa har jikokinsa. Na'am, zan gani.
بل متعت هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق ورسول مبين. ولما جاءهم الحق قالوا هذا سحر وإنا به
kafirun. To bal matta'atu haula'i, Allah Ta'ala ya faɗi dalilin da ya saka mutanen nan suke taurin kai. Dama can ya ce walau basadallahu rizqa li ibadihi labagaw fil ardi. Da Allah zai yalwata arziki, kowa ya zama mai arziki, kowa ya zama mai kuɗi, mai dukiya, kowa ya zama mai mulki, labagaw fil ardi, da sun yi zalunci a bayan ƙasa, da sun yi ɗagawa a bayan ƙasa. Innal insana la yatagha an ra'ahu istagana. Haƙiƙa shi mutum yakan yi ɗagawa, ya yi zalunci, an ra'ahu, wai saboda ya gan shi istagana, ya wadata. Mun ji ai a ɗazu, illa ƙala mutrafuha, sai masu arziki, masu jin daɗin wato ƙasar sun ce inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtaduna. Koyaushe waɗanda suka fi jin daɗi su ne suke ƙin karɓar saƙo.
Kowane annabi za a ga waɗanda suke tare da shi cewa talakawa ne. Wani sarki wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura tawaga don a kira shi zuwa ga addinin Musulunci, abin da ya sa ya yadda cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama annabin Allah ne, saboda ya tambaye su kuma suwaye suke binsa, sai suka ce talakawa ne, mutane haka ga sunan wagayirin a gari. Ya ce to haka ma kowane annabi, saboda haka wannan annabi ne. To amma masu dukiya, masu mulki suna ganin wannan jin daɗin haka zai ɗore, su ji daɗi a duniya, su ji daɗi a lahira, waɗansu masu ce ba za a yi tashin kiyama. La'ajidanna khairan minha munqalaba. Wa kana lahu sumurun fa qala li sahibi wa huwa yuhawiruhu ana akasar minka malan wa azzu nafar wa dakala jannata wa huwa zalimun li nafsi. Yana wannan dagawa. Qala ma azunnu an tabida hadhihi abada wa ma azunnu sa'ata qa'ima wala in rudittu ila rabbi la ajina khayran minha munqalaba ko minhuma a cikin Hafsu wannan kuma Warshi. Wato yana ɗagawa da ya shiga gonarsa, yana ganin wannan ba na tsamin za ta lalace har abada, ina jin ma ba za a yi tashin alkiyama sama a yi tashin alkiyamar sai na sami fiye da wannan a gurin Ubangiji na. Kamar yadda ya faɗa a suratul Fussilat sajada, shi ma irin wannan ɗin, shi ma cewa idan ya koma ko la'ajidanna na surata wala in jitu lari inna li indahu lal husna, da zan koma wajen Ubangiji na sai na samu fiye da abin da kuke gani din na dukiya wanda na samu a duniya. Wa nabi annal ladzina kafaru bima amilu wala nuziqannahum min azabin galis. To haka a nan ma sai Allah ta'ala ce asalin abu ni ne na wadata su, bal mata'atu aba ko mata'atu haula'i, mutanen Makkan nan kafiran nan shi na jiyar da su daɗi ne wa aba'un da iyayensu, sun tashi a cikin jin daɗi, sun gaji dukiya, sun gaji alfarma, duk shi ya saka su wannan taurin kan. Hatta ja'ahum rasulun mubin, suna cikin haka kuma sai ga annabi wanda ya kasance manzo amintacce ya zo. Walamma ja'ahum, walamma ja'ahum, walamma ja'ahum alhaqu, yayin da gaskiya ta zo musu, annabin ya zo da alqur'ani. Shi alhaqu yana iya zama annabi, yana iya zama alqur'ani. Yayin da alqur'ani ya zo musu, qalu hadha sihir, ya ce wannan bokanci ne, sihiri ne. To inna bihi kafirun, mu mun kafirce tun da sihiri. Jifa sufa da suke sihirin kuma sun samu wani mai sihirin da ya fi su, ai da sai suke imani da shi idan gaskiya ne. Su abun su bisu yadda ba, alkur'ani sihiri ne, bokanci ne, ko waƙa ne, ko annabin mawaƙi ne, haka fa suka yi ta faɗa. Saboda haka ba su yadda ba. Bayan ma dai an shida ɗin akwai 48. So ban sani ko aya ɗaya za mu ƙara. Eh, nan na wajenka.
Za mu ji wannan aya ta gaba.
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. أهم يقسمون رحمة ربك؟ نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا.
ورحمة ربك خير مما يجمعون. Sai kuma suka bullo da wata sabuwar kuma, waƙalu, to shi kenan ma mun ji a wannan annabi ya zo, abin da ya zo da shi gaskiya ne. To amma kuma duk a rasa shi Allah duk ya rasa wanda zai aiko sai wanda ya kasance wulakantacce ne, ko kuma me yasa ba za a zaɓi wani daga cikin manyan garuruwa da ake da su, a zaɓi wani shahararre shi a ce shi ne aka aiko ba? To kenan wato tun da ike talaka ne shi ba kowa kenan wato ba za su karɓi saƙon ba, amma idan da wani ne da za su karɓa. To shi kuma Allah ai ba haka ya faɗa ba, ga ma shi dai zai ba su amsa ko wa qalu laula nuzila, to da ina ma a ce a saukar da hazal qur'an, wannan alqur'an, ala rajul, ga wani mutum min alƙarfi daga biranen nan guda biyu, Maka ko Ta'i, a zaɓo wani daga ciki wanda zai kasance azimun, babba, an ba wannan ƙarami ba. To sai Allah ya yi musu tambaya. Ita dai annabtaka rahama ce, haka kowace irin ni'ima rahama ce. Ahum ya kasmuna rahamata rabbik, su ne suke raba rahamar Ubangijinka? Ballantana a ce idan ya yi rabo ba daidai su ce ai daman ba kai kake ba, mu ne muke wannan rabon bai ba. Su suke raba annabtaka? Yayin duk annaba wannan da aka yi musu challenging sun ce me yasa aka bai Annabi Salihu ba, me yasa aka bai Annabi Hudu, me yasa aka bai Annabi Ibrahim, sai shi kawai dan an bai sai wai dan menene aka bashi? Su suka raba wa'ancan annabtakar, bare wannan ta ƙarshe su ce kuma ba shi da experience a kai. Shi ne ya faro fa har an zo ƙarshe, a na ƙarshen ne wai bai iya ba. Saboda ka tambaya yake musu babu amsa. Su suke raba annabtaka? Su suke zaɓar annabi? Wa rabbuka ya khaliqu ma yasha wa yakhtar. Ubangijinka shine yake halittar abin da ya ga dama ya zaɓa. Ma kana lahumul khiyar, ba su ne suke yin zaɓi ba. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah shine yake zaɓen rusulan, manzanni, daga mala'iku, daga mutane. Saboda haka wannan shi ma hujjar da suka kawo ba a bar karɓa ce ba, saboda ba ma zancen annabtaka ba. Na hannu ƙasam na bainahum ma'ishatahum, mu ne muka raba ma'ishatahum, duk wani abu da za su yi amfani da shi a rayuwa mu muka raba muka baiwa kowa. Ruwan nan mu muke yinsa, muke raba shi gari gari, gona gona, gida gida, ƙasa ƙasa. Dabbobi da ake jin daɗi da su, ko ake hawa, ko ake cin namansu, ko ake ado da su, mu ne muka halicce su muka rarraba. Kowanne irin abu na jin daɗi, abin da za a ci ko za a sha, mu ne muka raba. Wara fa'ana Fawqa ba'dhin daraja, ba'dhum fawqa ba'dhin darajatin liyattakiza ba'dhum ba'dhan sukuriya. Kuma mu ne muka fifita wani akan wani. Su wa'yancan da kuke cewa a manyan garuruwa ɗin a zaɓo manya, to ai ni na mai da su manya, ba ku ba ne. Wannan kuma da kace ba babba ba ne, ni na mai da shi haka. Kuma na yi haka ne da niyya, liyattakiza ba'adukum ba'adan sukuriya, don sashin ku irki sashi, irƙe wa sashi izgili, kamar yadda suka yi ɗin nan. Me yasa za a aiko wulakancacce maraya ya zama shine annabi? Ba za a zaɓo wani daga cikin hamshaƙan masu kuɗi, masu mulki daga biraren nan ba, a cikin Makka, cikin Taif? Shine ƙarshe, wa rahmatu rabbika khairu mimma yajma'un. Ai rahamar Ubangiji ta fi duk abin da suka taru. Duk wancan kuɗi da suke ganin shine ɗaukaka, to ba shi ba ne ɗaukaka. Duk wancan mulki da suke ganin ɗaukaka, to ba shi ba ne ɗaukaka. Annabtaka ta fi komai. Allah ta'ala ya kira annabtaka rahama, ko kuma rahamar Allah ta fi komai. Ai ina ganin ma an fasare duku. Ban sani akwai mun faɗi wasu abubuwa na falala. Idan mutum cewa yana so Allah ya sanar da shi wani abu a cikin baccinsa, to idan ya zo kwanciya sai ya karanta ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful kabir kafa 9. Ya kudirce, insha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala zai nuna masa a wannan daren. In bai gani a wannan daren ba, ya sake yi, ya sake. Mai yiwa yana yin kuskure, mai yiwa yadda yake kudirewa niyya ko yana raba hankali, har a samu wanda bai raba hankalinsa. Abubuwan nan fa duk masu sauƙi ne. Mutane su ne kowane irin falaka ne mahaɗin a jikinka yake. Kai ne zai kasance ka yi imani, kai ne zai kasance ka yi wato ikilasi a lokacin da kake yin wannan. Kar ka fara da wannan niyya, kan ka gama kuma ka canza niyya ka ƙara ko ka ƙaro wa'insu abubuwan. To shi kenan, to ka raba hankalinka kenan. So saboda haka shi kuma Allah ba ruwansa. Haka idan mutum yana so ya samu labarai, za ku rage mamakin irin su fasto fasto ɗin nan da annabawan zamani. Da za ga da prophet, samun prophet a wajen Kirista wannan ba abu ne mai wahala ba. A gari ɗaya a samu a halin fa yanzu a yau annabawa na annabawa ne suna faɗar abubuwan da zai zo nan gaba. An ce abubuwan da suke faruwa yanzu a duniya na yaƙe-yaƙe da sauransu, wata mace a ƙasar Austria duk ta faɗa, ita ce duk ta faɗa nan gaba fiye da shekara 100. Kuma ita ta faɗa ta ce nan gaba ba zai fi shekara 25 ba, duk duniya sai ta dawo musulmi. Kuma tun duk abin ta faɗa daki-daki ana ganin yana zama, yana zama. Ita za ta ce ga shugaban ƙasa a ƙasa kaza, ga shugaban ƙasa a ƙasa kaza, kuma ya zama haka. Ba annabiya ba ce. Kana buɗe yanzu kafofin yaɗa labarai za ga ai fastowa ne ya ce ga abin da zai samu Buhari, ko fastowa ne ya ce ga abin da za a yi a ƙasa kaza.
Ko fasto wane, haka fa ake ta faɗa ba. Ko kuma ga abin da zai faru a shekara, duk sai ya faɗa a duniya ko a Najeriya. In ana bi kuma sai ga waɗansu suna zama daidai. To idan an ce fasto ko wani wanda zai naɗa kansa annabi a halin yanzu ya ce yana faɗar future, to ina kuma ga kai wanda kai imani da Allah Rabbul Izzati, wanda shi ya kowa da komai, shi ya lokacin, shi ya zamani. In ka nemi kai ma ya gaya maka, sai ya gaya maka. Labarin shugabanni kake so a shekarar nan, wa zai zama shugaba? Labarin gwamnoni kake so a shekarar nan, wa zai zama gwamna? Labarin ruwan sama kake so ya gaya maka? Abubuwa manya-manya da rikice-rikice da yaƙe-yaƙe da bala'ai da ambaliyar ruwa da sauransu da mace-mace, duk sai ya gaya maka. Kuma tun kafin wannan ma muna da Abu Ma'ashar Falaki, littafi ne wanda yake hannun malamai. Duk sanda aka ce sabuwar shekara ta zo, akwai sunaye da abin nan da za ka buga, sai ya nuna maka waɗanda za su mutu a wannan shekara da waɗanda za su rayu, da kuma guraren da za a yi fari da guraren da za a yi yalwar abinci, duk dai abin da yake faruwa a duniya. Ga idan shekara ta fara da Lahadi, ga abin da zai faru. Inda Asabar ta fara, ga abin da zai faru. Idan kwai ya zama Litinin ce farkon shekara, to ga abin da zai faru. To haka zai ta gaya maka. Kuma in ka buga, ai za ka buga ɗin, kuma ga ka a shekara ko, to ba sai ka duba gani ba abin ƙarya ne ko kuwa? To za ga da dama ya zama gaskiya. To shine suke ce, to a maimakon wani ya yi min tambaya wai a game da wai shin wai mai bugun ƙasa idan ya mutu in bai tuba ba, me hukuncinsa? In ce ko a jira tukunna a ji laifi ya yi tukunna ko kuwa me malamai suka ci. To na gaya masa abin da yake a musulunci, hadisi ne na manzo sallallahu, amma lokacin ban gaya masa daga ina na ciro ba, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a da akwai wani annabi daga cikin annabawa, kana ya kuddu fil ard, yana yin zane a ƙasa, faman wafaqa khaddahu fazaka, wanda duk ya dace da yadda yake yin zanen to shikenan yayi daidai. Wai na wai sai ce a wannan, in ce amma ina jin wanda ma ya yi rubutun annabin da ake nufi shine Annabi Idris. Wai sai ce aha, ai maganar Annabi Idris ko bata inganta ba haka ba ne, wannan magana ta Idris ba haka ba ne. Abin da muke tambaya shi, idan mai bugun ƙasa idan ya mutu in bai tuba ba, me za a yi mata? Na je sake ba da amsa cewa dai ai sai tukunna, ba wai mai bugun ƙasa ba, duk ma wani mutum idan ya tuba yana saƙo ko in dai har mai bugun, in ce duk wani mai bugun ƙasa, duk wani mai saƙo in ya tuba, a in ya mutu in bai tuba ko, amsa shi ne in ya sha yarhamu aw ya sha yu'azibu, ko dai Allah ya mar rahama ko ya mar azab. Wannan shine abin da yake a musulunci. Kuma in shi ma mai bugun ƙasar in laifi ne, shi ma haka. To amma dai sai ban daure da wannan ba, na koma na ɗauko masa hadisi ne wanda Muslim ya rawaito, wani ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya da shin meye hukuncin bugun ƙasa? Ya ce hukuncin bugun ƙasa akwai wani annabi yana yi, duk wanda ya dace da yadda yake zanawa to wannan daidai ne abin da Muslim ya rawaito. Ahmad bin Hanbal a Musnad ɗinsa ya rawaito wajen hadisi na 22,000 ne. Kuma Tirmidhi ya rawaito, Annasa'i duk sun rawaito. Kowanne na kawo da lambar hadisin da lambar hadisin.
To ka kaga kenan ba ni ka karyatawa ba, annabi ka karyata. Don kun ga kawai ku ne mun tambaya, ina ba da amsa cikin sauƙi kuma da wuri haka, kun ɗauka kawai shaci faɗi nake. Mahaukata. Duk abin da na faɗa sanda fa nake ba shi wannan amsar ko bai fi fa cikin minti 1 ba, amma na halarto rafaransan wajen guda 30 da nake da su in ba shi amsa. Duk kalmar da na faɗa a duniya ina da hujjarta. In ka ce na kawo ma hujjar, to zan kawo ma hujjar. To idan kana son labarin, shine labarin kowane abu, idan ka karanta shi kwana 7 kana karantawa, kana karantawa, to sai rauhanan zo maka da kowanne irin labari. Shi wannan sunan Allah ya man kalama wa latiful kabir, da yawaita kuma sunan Allah al-Latifu, za zo maka da labaran shekara, me zai faru a shekara gaba ɗaya a duk duniya, me zai faru, da kuma labarai na sarakuna, da labarai na abin ma da yake a ɓoye mutum ya ƙudurce a zuciyarsa bai faɗa ba, da makamantan waɗansa. Yawanci duniyar ta zama wato mutane ba su da haƙuri. Da mutum yi wa mutane abu ko da a kuskure ne, sai ya ce ramawa zai. Irin abubuwan nan da suke faruwa na irin sammu da aka yi na hana aure, wanda a da ba a yi. Me yasa ba a yi? Na kawo hujjoji kamar guda 20 abin da yasa ba a irin wannan sammu a yanzu. Amma a yanzu ya yi wa mutane ba imani, ba girman na gaba, ba tawakkali. Ko mutane yanzu kansu suka sani. To saboda haka in dai za ka yi gwargwado kamar yadda Allah ta'ala ce waje za'u sayyi'atin sayyi'atin misluha la yuhibbu Allahu jahara bi su'i min al-qawli illa man zulim faman itada alaykum fa'atu bi misli ma atada alaykum wa in aqabtum fa'aqibu bi misli ma uqibtum bi wa la yuqul makru sayyi'u illa bi ahli. In dai Allah ne ya faɗi wannan, to ba laifi in an zalunce ka. Wala man intasa ba'da zulmihi fa ulaika ma alaihim, duk wanda ya nemi ɗaukar fansa bayan an zalunce fa ulaika ma alaihim min sabil, wannan ba wata mu'akaza, ai ba za a kama shi da laifi ba. To saboda haka idan akwai wani mutum da yake nema zai cutar da kai, sai ka yawaita ambatansa, to Allah subhanahu wata'ala zai gyara halin wancan mutum. Ka yawaita ambatan Allatifu. To waɗannan dai su ne abin da muka faɗa ko, amma dai rubuta ne ban san lokacin da yau ya kamata a ce ko saboda zikiri ma kawo amakinul ijaba fil Qur'an. Akwai ayoyi na musamman idan kana karatun Qur'ani zaka sauka, in ka zo guri kaza in kai addu'a Allah zai karɓi addu'a, in ka sake ci gaba ka zo guri kaza kai addu'a. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله العالمين.
عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى.